Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na takwas na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda za ku saurara daga bakin Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. A shirin da ya gabata, bayan mun karanta wancan, kun ji cewa gaskiya littafin ɗin an samu wani guri da babu magana. So wannan matsala ya samu ne daga cikin software ɗin da muka yi amfani da shi. So kuma duka bayan shekaran jiya na ɗora wancan, jiya ma na sake yin wani recording ɗin. Shi ma duka an sake samun matsala da shi. So yanzu na canza software na recording. So software ɗin da nake amfani da shi yanzu na daban ne shi saboda jiya ba mu saka ba wallahi. Na gama recording ɗin tab, don na haɗa da na jiya ma, na haɗa recording guda biyu, da 29 ɗin da shi wancan bai yi ba da kuma 30 wanda za mu saka ya zama 30, duka ba su yi ba. Kuma bayan na gama ne nake iske cewa duka ba sa yi. So dole zan sake karantawa. Yau insha Allahu zan ƙoƙarta in yi shi. So yanzun nan gaskiya ba zan ce zan rarraba ba, zan haɗa ne duka a guri ɗaya. Da part 29 da part 30 duka suna haɗe, sai ku saurare su har ƙarshe. In ya so idan aka zo gun da ka ji, sai ka ɗan yi forwarding nashi zuwa shirinmu na gaba. To, lokacin da baƙaƙen aljannu suka yi kuwa gami da ja da baya, suka yi kururuwa, suka falfalo a guje suka tunkari samarin Askandariya, sai Azifa ta ce, "Ina Yarima Saubana?" Ya ce, "Ina tare da ke Umma Askandariya." Azifa ta ce, "Ka fidda baƙaƙen takubbanka ka yaƙi maƙiyanka har sai ka ga ya rage kai kaɗai a filin daga ɗan ƙari." Ai sai Yarima Sauban ya saki wani namijin ihu da ya hargitsa halittun yankin nahiyar Shammace baki ɗaya. Manyan dabbobi suka shekarwa da juna, tsuntsaye suka tashi sama. Yarima Sauban ya falfala a guje daka tsalle da a tsakiyar baƙaƙen aljannu, ho ho, tun kafin ya kai ƙasa ya kashe sama da rai 3,000 dan ƙari. Lalle wani kaya sai amale, wane jaki, ya riƙa datsa gami da farke tumbin mazajen aljannu. Duk inda ya kunna kai sai dai kaga aljannu na zubewa kamar nonanniyar kanya. Ƙura ta yi sama ta lulluɓe ko'ina, ba a ganin komai sai duhu, sai kuma ƙararrakin takubba da suke barazanar kashe dodon kunnen aljannu da mutane. Can aka daina jin ƙaran takubba, sannan a hankali ƙura ta yaye, haske ya bayyana, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ai sai ga gawawwaki a kwance kamar an yi yayyafi, babu wanda ya rage a tsaye, wato alamu sun nuna Yarima Sauban sun yi mutuwar kasko shi da baƙaƙen aljannu. Hankalin samarin Askandariya ya tashi, suka kwarara ihu, shi ku Sarki Ƙurungu sai da ƙarƙare ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, sai da ya ta ishe shi. A ƙarshe ya kwarara ihu game da daka ma Azifa tsawa ya ce, "Ke la'ananniya, lallai ki sani a wannan karawan ni ne mai nasara, domin mutuwar mutum ɗaya daga cikin yaranki tamkar mutuwar dakaru miliyan 100 ne daga cikin rundunata. To ki sani a haka za mu ci gaba da gabza yaƙi, dakarunki suna kashe mana miliyoyin jama'a, mu kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin cewa mun kashe mutum ɗaya daga cikinku. Kuma ina rantsuwa a haka za mu kashe ku." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai ba makawa a wannan nahiya za mu kashe ku komai taurin ranku." Ran Azifa ya ɓaci, ta hassala, ta cika ta batse, ta taƙarƙare, ta hangame baki, ta kwarara ihu gami da ƙwala mai Yarima Sauban kira. Ho ho, a nan wani abin al'ajabi da mamaki ya faru, kawai sai aka ga gawawwaki suna motsawa gami da gungure dankali, kawai sai aka ga Yarima Sauban ya miƙe gami da kwarara ihu. Azifa ta kwarma ihu ta ce da Sarki Ƙurungu, "Kai baƙin shaiɗani, ka ɗauka za ka iya yin galaba a kaina da yarana ne? To ƙarya ne, lallai ka sani kai da dakarunka sam ba za ku tsira ba kuma ba za ku rayu ba." Ta ɗaga murya ta ce, "Ya kai Yarima Sauban, ɗaga takubbanka ka bubbuga su a ƙasa, sannan ka taho gona cikin alfahari." Yarima Sauban ya aikata abin da ta umarce shi. Azifa ta rangada ƙuda. Yarima Sauban ya je ya rungume ta, dakarun Askandariya suka yi masa jinjina. Sarki Ƙurungu ya hassala ya kwarara ihu ya ce, "Ina tawagar matsafa, ho ho!" Ai sai wasu matayen aljannu masu fuka-fukai suka gabato. Sarki Ƙurungu ya daka musu tsawa ya ce, "Kai tsinannu la'anannu, lallai a bisa umarnin Sarki Ƙurungu ka afka wa maƙiyanmu da warkokin tsafi, ku yi musu yayyafin wuta, macizai, kunamu da duk wani nau'i na bala'i. Ho ho!"
Ai take tawagar matsafa suka ambaci wasu kalamai na surƙulle daga cikin kalmomin tsafi, kawai sai wasu fuka-fukai suka firfito a kafaɗunsu, take suka tashi sama suka tunkari samarin Askandariya za su yi musu diren mikiya tabɗijam. Ai sai Azifa ta ɗaga ta ce, "Ina Ma'arufa?" Ma'arufa ta ce, "Ina tare da ke ummina." Azifa ta ɗaga murya ta ce, Azifa ta ɗaga murya ta ce, "Ke ce kika je duniyar saman ƙasar Askandariya kika tarwatsa rafanai da aljannu da ke rayuwa a sama wanda suka takura mana. Kin raba tutar ƙasarki a sararin samaniya, to yau ma ga ranarki, maƙiya sun yi niyyar kawo mana hari ta sama, to ke ma sai ki farmake su, ki sauke musu balbalin bala'i, ki buɗe musu ƙofofin azaba danƙari." Ai sai Ma'arufa ta sa hannayenta a cikin ɗamararta ta damƙo wasu ƙananan wuƙaƙe ta watsa su sama, take wuƙaƙen suka yi sama suka nufi tawagar matsafan nan. Ma'arufa ta daka tsalle ta tashi sama sai ta riƙa watsa ƙananun wuƙaƙen nan, take wuƙaƙen suka afka wa matsafan da suka ta ko'ina, kamar ruwa haka gawawwakin matsafa ke zuba a ƙasa. Ma'arufa ta afka wa matsafa da sara da suka, suka haɗu suka riƙa sauke ma juna kala-kalan masifu. Sai sama ta haɗu ta baƙi ƙirin, matsafan nan suka yanyame Ma'arufa suka takura ta gami da ƙuntata ta, suka riƙa jifar ta da ƙofofin tsafi kala-kala. Tsananin jifa, Ma'arufa ta kasa kai hari, da ƙyar ma take iya kare kanta. Can matsafan nan suka haɗu a guri ɗaya suka taru suka kewaye ta, kuma tare a lokaci guda suka busa wa Ma'arufa wata koriyar wuta. Ma'arufa ta ruɗe ta fita a hayyacinta, ta rasa wani duka za ta ƙare. Ai kafin ta yi wani abu tuni koriyar wutan nan ta rufe ta, tsanani, ƙuna da zafi gami da azaba ta kwalma ihu. Sarki Ƙurungu ya kwalma ihu gami da kecewa dariya, can wutar ta ɓace baki ɗaya jama'ar aljannu da mutane. Hatta Azifa, Umma Askandariya da samarin Askandariya kowa ya ɗaga kansa sama yana kallon shin gawar Ma'arufa ce zai faɗo ko ko tokarta ne zai bi iska. Kan Sarki Ƙurungu na sama yana ƙyaƙyata dariya shi da makusantarsa irin su Zabba'u Azaba, Sarkin Yaƙi Makau, Sarkin Daji da Zau, Aljani Murgui, Sarauniyar Birnin Mata Marsuba gami da babban aminin Sarki Ƙurungu Aljani Dumal. Jama'ar aljannu da mutane shin tokarta ne suka na dariya. Da aljani da Zau, Aljani Murgui, Sarauniyar Birnin Mata Marsuba gami da babban aminin Sarki Ƙurungu Aljani Dumal. Ho ho, ai sai mamaki ya kama mutane, dariyar Sarki Ƙurungu da jama'arsa ta koma tsananin ɓacin rai da tsoro gami da fargaba, tsoro ya ratsa dakarun Sarki Ƙurungu. Azifa ta ƙwalla guda, samarin Askandariya suka ɓarke da sowa gami da ihu baki ɗaya. Waɗannan abubuwa sun faru ne sakamakon gushewar wutan nan. A maimakon a ga gawar Ma'arufa ta faɗo ƙasa ko tokarta na buraɗi a sama, sai kawai aka ga Ma'arufa ta tanƙwashe ƙafar tana zaune a sararin samaniya tamkar mai zaman cin tuwo a bisa turba, tana riƙe da wani jan ƙyalle. Wani abin ta'ajibi shine a bayanta ga irin ta nan kamanninsu ɗaya, kowacce tana riƙe da jan ƙyalle ta yi irin zaman Ma'arufa, sun kai su kimanin miliyan 40 danƙari. Cikin cin haƙƙin sama sai babban tsuntsu. Lokacin da Ma'arufa ta kasu kashi barkatai a sararin samaniya tana zaune ta tanƙwashe ƙafafu kamar mai zaman cin tuwo. Idonta a rufe ta haɗa tafukan hannayenta tana wani mimi da baki tana karanto wasu kalaman tsafi. Baki ɗaya mutanen da ke ƙasa daga samarin Askandariya har dakarun Sarki Ƙurungu baki ɗayansu kallo ya koma sama. Domin zuba ma Ma'arufa idanu a ga wani bala'i za ta sauke ma aljannu masu fiffike danƙari. Ai tana buɗe idanunta tare da buɗe tafukan hannunta ta nuna aljannun nan baki ɗaya, ai sai wani abin mamaki, sai wata mahaukaciyar wuta ta bayyana. Da masifan gudu wutar ta afka ma aljannun nan kamar wutar daji ta samu karmami, haka wutar nan ta riƙa babbake su, ihu da ƙarajin aljannu ne kawai ke tashi. Wutar ta mamaye ilahirin sararin samaniya, ba a ganin komai sai balbalin bala'i danƙari. Aiko da wutar nan ta lafa sannu a hankali ta mutu, hayaƙi ya gushe, komai ya bayyana a sarari, sai aka ga Ma'arufa ita kaɗai ta rage a sama, baki ɗaya aljannun nan sun halaka. Samarin Askandariya suka yi ihu gami da kururuwan cin nasara. Sarki Ƙurungu ya fasa ihu gami da ƙwala tsawa tare da nuna Ma'arufa kamar walƙiya.
Sai wani haske ya fita a hannunsa ya daki ƙirjinta, tsananin zafi ta kwarma ihu tare da feshin jini daga bakinta gami da rikitowa ƙasa a fusace. Sarki Ƙurungu ya daka ma ɗaukacin dakarunsa tsawa yana cewa, ku kawo min wannan tsinannen yarinyar. Yana cewa a yau lallai za a yi ta tare ɗaga murya yana cewa ba ma ita ba, baki ɗayansu ku afka musu, ku nuna musu tsananin yawanku da irin baiwarku danƙari. Gaba ɗaya jama'ar aljannu da mutane suka rabka ihu da kururuwa gami da gunji suka fita da masifan gudu har wasu na tashi a sama. Tsananin ƙosawa su kai kan Ma'arufa don su daka mata wawa. Ko da Ummu Askandariya ta ga haka sai ta kwalma ihu gami da ba da umarni ga 'ya'yan tana cewa, ya ku samarin Askandariya, lallai yaƙi ya sauya salo ya koma na bai ɗaya. Saboda haka ku shirya. Suka yi wani ƙara gami da fidda takubba ta ce, a ja baya taku bakwai. Suka ja baya bisa ƙirganta. Azifa ta ɗaga murya ta ce, ku afka ma maƙiyanku, ku yi musu kisan gilla gami da wankan takubba. Ta daka min tsawa ta ce, ku je ‘'ya'yana. Ho ho! Samarin Askandariya suka kwalma ihu suka falfala a guje tamkar wasu zakaru, tamkar wasu zakuna sun koro abin farautansu. Dakarun sarki Ƙurungu na tahowa a guje suna ihu gami da kururuwa, haka su ma dakarun Askandariya suka taho suna ihu gami da wannan kururuwa. Danƙari. Ai suna zuwa daidai inda Ma'arufa ke kwance sai ta miƙe gami da maka wani sakaran ihu ta shige jerin 'yan uwanta suka ci gaba da tunkarar maƙiya. Shaura bai fi taku bakwai ba sai samarin Askandariya suka daka tsalle a tare kuma a lokaci guda suka dira tsakiyar maƙiya. La ilaha illallahu, kai yaƙi sai ɗan ƙwarai, domin da wani irin balbalin bala'i a tare suka yi wani dawwammamen sara, take suka aika saman dakaru 10,000 lahira. Yaƙi ya rincaɓe ya ƙazance, samarin Askandariya suka riƙa zarya suna aika mazaje ƙiyama. Ma'aruf ya riƙe wasu takubba guda biyu ya riƙa farke cikin aljannu da mutane tamkar ɓarnar iska, duk inda ya ratsa sai dai kaga gawawwaki na zuba kamar 'ya'yan kanya. Aiki sai ɗan gado. Yarima Saubana wasu ƙananan gatira ya riƙe ya riƙa tsalle tamkar biri, haka yake dira a tsakiyar maƙiya yana fashe kawunansu tamkar mai fashin kwakwa. Jini ya fantsama ya yi tsiri ya yi watsi ya ɓata kowa, nan take aka samar da tekun jini. Tabɗi jam'iyar auta Sadiƙa ta rikiɗe ta koma kamar wata shaiɗaniya ta riƙa sauke wa maƙiya masifa tana raba musu mutuwa kyauta, har wani tsalle take yi gami da shawagi a sama tana feshin wuta. Ho ho, aiki ai sai da kayan aiki. Mazaruƙa ta riƙa gunji da ƙomari tana raba ma aljannu da mutane kyautar mutuwa kamar zubar ruwan sama, haka take zubar da maƙiya tamkar wutan daji. Haka take ɓarnar ran al'umma. Kai yaƙi bala'i ne, sannan masifa babu kyau. Lallai yau an gamu, tabbas 'yan maza sun ji babu daɗi, domin duk inda ka wulka sassan jikin aljannu da mutane ne ke tashi sama falle-falle. Samarin Askandariya suka riƙa yi wa maƙiya kai ko da sarki Ƙurungu ya ga masifa da bala'i da samarin Askandariya ke sauke wa jama'arsa, sai ya kwarma ihu ya riƙa yi ma dakarunsa tsawa yana cewa, lallai idan har muka amince tsinannan yaran nan suka yi galaba a kanmu mun ji kunya, tarihinmu ya yi muni, za mu bar abin gori ga 'ya'yanmu da matanmu da kuma ɗaukacin ahalinmu. Ya kwarara ihu gami da tsawa yana cewa, ya ku tawagar mutane da aljannu da dodanni, ku yi ma maƙiyanku rumfa, ku tara baƙin cikinku da takaicinku, ku tuna da irin wahala da masiba da muka sha a yayin tahowarmu, sannan ku tuna da irin kisan gilla gami da kisan kiyashi da tsinannun yaran nan suka yi ma 'yan uwanku. Ho ho! Ai sai dakarun sarki suka hasala suka tunzura suka kunna wutar fansa suka kwarara ihu baki ɗayan suka kewaye samarin Askandariya, suka taru suka lulluɓe suka haɗu suka auka musu da wani yaƙi mai tsanani. Turka shi, ai sai lissafi ya canza, domin sai da samarin Askandariya suka kasa mai da martani suka ruɗe suka nemi fita a hayyacinsu sakamakon miyagun sara da suka da maƙiya ke sauke musu marasa kan gado. Kowannen sai da aka yanke shi gami da suka sama da gurare goma goma. Jini ya riƙa kwarara a sassan jikinsu. Suka kama layi da watangaririya, jiri na ɗibarsu, idanunsu ya rufe sun fara ganin taurarin mutuwa. Sarki Ƙurungu ya kwara da ihu ya ce, kai tsinannu, ku tara ƙarfinku a guri guda, ku tura min tsinannun yaran nan lahira danƙari. Ai sai dakarun sarki Ƙurungu suka rabka ihu gami da kururuwa suka yi ma samarin Askandariya ƙuri a tare suka ɓarka ihu suka nufi samarin Askandariya da niyyar yi ma samarin Askandariya wankan wuƙa gami da rubdugu, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ai sai hankalin Ummu Askandariya Azifatul Azifa ta tashi ta hangame baki ta ƙarƙare ta da watsa wani sakaran ihu.
Ho ho, ai sai ƙasa ta kama girgiza, bishiyoyi suka kama kaɗawa, ƙoramu suka riƙa ambaliya, duwatsu suka riƙa feshin wuta. Lokacin da Ma'arifa ta kasu kashi barkatai a sararin samaniya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Yaƙin Duniya, littafi na 8 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi da kuke sauraro daga bakin ne Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To in ba ku manta ba dai, a wancan da bai samu matsala ba, a nan muka tsaya. So yanzu za mu shiga cikin kashi na 30. Lokacin da Ummu Askandariya ta ga dakarun Sarki Ƙurungus suka yanyame dakarun Askandariya suna ƙoƙarin galaba a kansu, sai ta kwarara ihu mai sa ƙananan jarumai miƙa wuya. Take ƙasa ta kama girgiza, duwatsu suka riƙa fashewa, wani yanki na dajin ya kama da wuta. Yaƙi ya tsaya cik, kawai sai Azifa ta falfala a guje ta nufi dandazon maƙiya. Sarki Ƙurungu ya daka ma dakarunsa tsawa yana mai cewa, "Ku gama min da ita, ita da 'ya'yan nan nata, lalle yau kar ku bar su da ransu." Danƙari. A fusace wani yanki na dakaru suka daka tsalle gami da ihu suka yi kan Azifa, wasu kuma suka ci gaba da kai ma samarin Askandariya miyagun hare-hare, inda su kuma suka ci gaba da ƙoƙarin kare kansu. Da ƙyar, domin sun yi matuƙar galabaita, tabbas suna dab da mutuwa ne, domin baki ɗaya ƙarfinsu da kuzarinsu ya ƙare. Azifa ta ci gaba da tunkarar maƙiya, sai da suka kusa haɗuwa sai ta daka tsalle ta tashi sama kamar tsuntsuwa, ta ƙwala wa Ma'aruf kira a yayin da dakaru sun kewaye su suna ƙoƙarin musu rubdugu. Amma ko da Ma'aruf ya ji kiran Azifa sai ya ɗaga kanta sama ya yi arba da ita tana tsaye a sararin samaniya. Ai sai ya kwarma ihun ƙarfin hali gami da komaje daka tsalle tamkar tsuntsu, haka ya tashi sama ya je ya sadu da Azifa. Sai ta miƙa mai gora mai ɗauke da zumun dage, take ya kurɓa, wani sabon ƙarfi ya shige shi, ya ji kamar zai iya yaƙi da mazajen duniya. Kawai sai ya kwarara ihu tare da yin alkafura gami da katantanwa a sama, ya sulmiyo ƙasa ya zuwa tsakiyar maƙiya danƙari. Tamkar guguwa, kamar annoba, tuni ya fara fatali da rayukan maƙiya, ya jefa wa Ma'arufa kurtun nan ta kurɓa, ta jefa ma Yarima Sauban. Sannan a hankali sai da samarin Askandariya suka kurɓi zumun dage. Ho ho, take wani sabon ƙarfi ya shige su, suka ji kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukansu ba. A tare kuma a lokaci guda suka ɓarka ihu gami da kowa suka afka ma dakarun Sarki Ƙurungu da wani masifaffen yaƙi mai ɗauke da mugun nufi. Ho ho ho, ai sai suka riƙa fatali da rayukan maƙiya suna yi musu kisa irin kisan kiyashi, duk inda suka gilma sai dai ka riƙa ganin gawawwaki na zuba. Samarin Askandariya suka zama tamkar shaiɗanu, suka zama dillalan mutuwa, domin duk wani motsi nasu kisa ne, farkewa, fillewa, gami da sarewa. Ko da masifa ta yi masifa sai dakarun Sarki Ƙurungu suka tsorata suka fara ja da baya, domin sun fara ganin samarin Askandariya a matsayin aljannu. Tabbas a wannan yaƙi 'yan matan birnin mata ne kawai ba su sare ba, su ne ake bugi in buga da su. Ko da sarauniyar birnin mata ta lura sauran dakarunsa sun karaya suna neman su miƙa wuya, sai ta kwalma ihu ta ce, "Ya ku tawagar aljannu da mutane, lallai ku janye jikinku a wannan yaƙi, ku bar zallan matan birnin mata a wannan yaƙi." Nan fa suka janye jikinsu aka bar matan nan. Tabbas waɗannan mata shaiɗanu ne, domin tun da aka fara kafsa yaƙi tsakaninsu da samarin Askandariya sai ƙarfi ya zo ɗaya, sai da aka ɗauki tsawon sa'a 7 ana wannan yaƙi, amma ba wanda ya ma wani ko ƙwarzane. Samarin Askandariya sun yi iya iyawansu, sun ƙure iya tunaninsu a kan 'yan matan nan domin su gano lagonsu, amma fa abu ya faskara. Sai suka ji duk inda suka sare su sai su ji kamar sun sari dutse. Haka dai suka ci gaba da yaƙi tamkar za su cinye kansu, amma babu wani mai nasara a tsakankaninsu. Har dare ya shiga aka busa ƙahon rabuwa, 'yan mata suka janye jikin suka koma sansaninsu. Take Sarki Ƙurungu ya jinjina musu gami da cewa, "Da kyau 'yan mata masu daka ma 'yan maza ƙashi, lallai kun cika ɗabibai tunda tsinannun yaran nan sun kasa komai a kanku. To kuwa lallai in na girka ku gami da muku wanka a kwatanniyar tsafi, tabbas gobe sai kun yi nasara a kan maƙiyanku, domin ko in kun sare su ko kuka soke su, to za ta kama su, Kuma su ba sa da wani makami wanda kaifinsa ko tsininsa zai iya tasiri a kanku. Sarki Ƙurungu ya ɓarke da dariya ya ce da Marsuba, tabbas 'yan matanki hatsabibai ne, amma hatsabibancinsu zai ƙaru idan na ƙara musu da nawa shaiɗancin. Ya ƙara bushewa dariya, ya saɓi wasu kalaman surƙulle, ya nuna ƙasa da sandar hannunsa, take ƙasa ta dare, wani wawukeken rami ya wanzu mai tsananin duhu da zurfi. Sarki Ƙurungu ya dubi 'yan matan nan ya ce, ku kunna itacen wuta, take suka kunna. Kawai sai ya ce, ku biyo ni zuwa duniyar ƙasa domin samun ƙarin hatsabibanci. Kawai sai ya nufi wawukeken ramin, ya kama wata igiya yana zirarawa ciki, haka su ma 'yan matan suka riƙa kama igiyoyi suna zurmawa cikin wannan zunzurutun rami suna bin bayan Sarki Ƙurungu domin su riski duniyar ƙasa. Lokacin da Sarki Ƙurungu da dakarun mata da kuma sarauniyar mata Marsuba sai suka riƙa keta dandazon mutane suna tafiya ba sa sassautawa har suka isa wani ƙaton gida. Tsohon gini ne baki ɗaya gidan ƙura ya lulluɓe shi, yanar gizo-gizo ya baibaye ko'ina. Suka isa ƙofar gidan, wata makekiyar ƙofa ce wadda aka sana'anta ta da baƙin ƙarfe. An garƙame ƙofar da wata sakata wanda girmanta ya kai ƙatuwar bishiyar rimi. Sarki Ƙurungu ya umarci matan nan da su zare wannan sakata, nan fa 'yan matan nan suka sha mamaki domin 'yan mata 20 ne suka taru don su zare sakatan nan, amma ko motsa ta sun kasa. Sai suka ƙara yawa suka koma 40, nan ma suka kasa. Suka kuma ƙara yawa suka zama 100, nan ma suka kasa. Kai sai da mata 1000 suka taru ma ƙofar nan amma suka kasa buɗe ta. Ko da Marsuba ta ga haka sai ta dubi Sarki Ƙurungu ta ce, ya shugabana, lallai sakatan nan matuƙar ba ka sa hannu ba to kuwa sakatan ba za ta taɓa zaruwa ba. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya yana cewa, tabbas wani kaya sai amali ba dai jaki ba. Ya kalli ƙofar ya kama karanto wasu kalaman tsafi game da surƙulle, ya kama jujjuya ƙwayar idanunsa. Kawai sai sakatan nan ta motsa, sannan a hankali ta kama zare kanta. Sannan a hankali ta zare ƙofar ta buɗe kamar wata ƙofar birni. Sarki Ƙurungu ya kunna kai cikin gidan nan, take tawagar matan da sarauniyar suka yi bayansa danƙari. Ai sai rundunar mata da sarauniyar suka sha mamaki domin gidan ya kasance wangameme ne kamar wani ƙaramin birni, sannan cike yake da kayan tsafi tsumburkai kala-kala. Sannan ga wasu halittu marasa kan gado, san gidan bai da kyan gani domin cike yake da abubuwan ban tsoro. Suka ci gaba da tafiya har suka riski wata ƙatuwar ƙorama mai cike da ruwa fari sal. Sarki Ƙurungu ya tsaya a bakin ruwan nan, dakarun mata suka yi sahu a bayansa. Sarki Ƙurungu ya zuba ma ruwan idanu, take ya kama karanto wasu dalamusan tsafi yana wani sumi-sumi da bakinsa. Ya ɗauki wata ƙaramar tsakuwa ya jefa a cikin ruwan, danƙari tsafi gaskiyar mai shi, kawai sai ruwan ya kama tururi game da toroƙo, ya sauya kala daga fari ya koma baƙi ƙirin. Sai wani tururi da huci yake yi, tsananin masifa har wani wuta-wuta ke tashi a tsakiyar ruwan nan. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya dubi 'yan matan ya ce, ya ku matayen fama, ku tsunduma cikin ƙoramar nan, ku kunna nutso na tsawon sa'a 2, ku tabbatar kun kai ƙasan ƙoramar, sannan ku damƙo yashin ƙarƙashin ƙoramar. Lallai duk wani masifa da bala'i da za ku ji a ƙarƙashin ruwan nan, to fa kada ku kuskura ku ce za ku fito. Domin idan har kuka yi wannan kuskure, masifar da za ku riske ta a saman ruwan ya ninka wanda za ku tarar a ƙarƙashin kogin. Duk da tsauri da jiji da kai na matan nan da suka kalli ƙoramar, suka ga inda ruwa ke toroƙo game da zambarma yana wani tururi, sai tsoro ya kama su, suka fara ja da baya. Sarauniya Marsuba ta ga dakarunta suna neman karaya, sai ta fusata ta daka musu tsawa ce, kai tsinannu, tambaɗaɗɗu, lallai ku sani ya zama dole ne ku shiga ƙoramar nan ko da zai kasance shi ne ƙarshen rayuwarku a duniya. Kawai 'yan matan nan suka ture a tare suka tsunduma cikin ƙoramar suka kunna nutso baki ɗayansu danƙari. Ai sai suka daga ganin miyagun halittun ruwa na tunkaro su, sai wata ta yi kuskuren tasowa ta fito da kanta daga cikin ruwa. Kayya! Rashin sani ya fi dare duhu, domin take wani haske ya shige ta. Kawai sai ta tarwatse kamar tangaran, sassan jikinta ya watsu a cikin ruwan nan, suka yi ƙasa inda shauran matan da ke cikin ƙarƙashin ruwan suka riƙa karo da su danƙari. Lallai gani ga wani ya ishi wani tsoron Ubangiji. Kawai sai suka ƙara danna kansu cikin ruwan suka nufi ƙasar ƙoramar. Al'amarin samarin Askandariya kuwa lokacin da suka tunkari Azifa sai jikinsu ya sanyi, zuciyarsu ta karaya sakamakon wani irin kallo da Azifa take yi musu. Suna zuwa gare ta sai suka durƙushe bisa gwiwowinsu suka duƙar da kawunansu ƙasa.
Azifa ta kewaya su sau uku, sannan ta kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Cikin ladabi gami da tsoro suke ɗago kai suke kallon ta gami da cewa, "Muna tare da ke, Ummu Askandariya." Ta ƙura musu idanu, fargaba da tsoro ya cika zukatansu, shiru, babu wanda ya furta komai. Can Yarima Ma'aruf ya ƙuru ya miƙe ya fuskanci Azifa ya ce, "Ya ummina, haƙiƙa yau a karo na farko a rayuwarmu mun gaza, mun kasa yin galaba a kan dakarun matan nan. Ki gafarce mu, lallai a karonmu da su na gaba dole su mutu." Kai! Azifa ta daka mai tsawa ta ce, "Ba za ku iya ba. Lallai ku sani matan nan shaiɗanu ne kuma iblisai ne, domin na yi iya ƙoƙari na don in fahimci lagonsu inda idan aka sara za su mutu, amma na kasa." Ta ɗaga murya ta ce, "Haƙiƙa yarana kun yi ƙoƙari gami da jarunta ba kaɗan ba." Ta ce, "Ku miƙe." Suka miƙe. Ta kalle su ta murmushi, ai sai suka rungume ta cikin farin ciki. Can suka sake ta suka kewaye ta, sai ta ce, "Ku sani ‘ya'yana, domin Sarki Ƙurungu ya yi nasara a kanmu, ya kwashi rundunar mata ya tsunduma duniyar ƙasa. Lallai yana da babban shiri domin ganin bayanmu. Tabbas Sarki Ƙurungu shaiɗani ne, matuƙar muka yi arangama da tsafaffun matan nan to kuwa za mu ɗanɗana kuɗarmu. Tabbas za su iya galaba a kanmu." Ta ɗan yi shiru, sai Yarima Soban ya ce, "Ya ummina, lallai masu iya magana suna cewa mai rai baya rasa motsi, yanzu menene abin yi?" Azifa ta yi murmushi ta ce, "Da kyau yarona, lallai a lokacin ina ƙarama 'yar shekara 10 tun kafin kafuwar Askandariya, kakanku Sarki Ma'aruf ya karanta min zancen manya magabata yana cewa, ya ke 'yata, lallai komai rintsi komai wuya kada ki taɓa miƙa wuya ga maƙiyanki. Ki sani taɓukawa a cikin mutum 1000 shi ma ƙoƙari ne." Sai ta ɗaga murya ta ce, "Domin Sarki Ƙurungu ya ga bayanmu ya nutsa duniyar ƙasa, to mu kuma domin ganin bayansa shi da jama'arsa za mu tafi duniyar sama." Kawai sai ta buɗe hannayen ta ce, "Ku zo yarana." Take suka je suka rungume ta, ta saɓi wasu kalamai na tsafi, kawai sai ta rungumi samarin Askandariya ta yi sama, ta luluƙa ta ɓace a cikin gajimare. Lokacin da Ummu Askandariya ta rungumi samarin Askandariya suka tashi sama suka luluƙa suka ɓace a cikin gajimare. Sai suka isa wata duniya, baki ɗaya wannan duniya zallan mata ne, amma suna da fuka-fukai sai shawagi suke yi a sama. Ko da matan nan suka ga Azifa da samarin Askandariya sai suka tare ta suka gaishe ta gami da cewa, "Barka da zuwa Ummu Askandariya, lallai muna murna da ganinki, Azifatul Azifa, 'yar Sarki Isnad." A haka suke tafiya har suka isa wata ƙatuwar masarauta wacce aka gina ta da zallan ɗanyen zinare. Kai tsaye Azifa ta danna kai cikin masarautar. Ai ko ta shiga cikin fadar sai baki ɗaya jama'ar da ke fadar suka miƙe suna kai gaisuwa gare ta. Sarauniyar birnin da kanta ta miƙe ta zo ta rungume Azifa tana cewa, "Barka da zuwa duniyar sama, lallai yau ina cikin farin ciki, tabbas yau babbar rana ce a gare mu." Take ta yi umarni da a shirya liyafa na girmamawa ga Azifa da samarin Askandariya. Nan da nan aka gabato da gabakan abinci da abubuwan sha da na tanɗe-tanɗe, masu ganguna suka sai kiɗa, mawaƙa suka kama rera waƙoƙin yabo ga Ummu Askandariya. Su kuwa samarin Askandariya sai suka zama ƙauyawa, domin a duniyar sama komai na zinare da azurfa ne. Azifa ta yi musu umarni da su shiga ko'ina su shaƙata, amma ta gargaɗe su da cewa kada su yi aikin masha'a. Haka suka wuni cur ana wannan shagali, sannan Sarauniya Luriya, sarauniyar duniyar sama, suka keɓe ta da Azifa. Sarauniya Luriya ta dubi Azifa ta ce, "Ya ke aminiyata, shin menene ya kawo ki ƙasata?" Azifa ta ce, "Lallai wani gagarumin aiki ne a gabanmu, domin muna gabza yaƙi da Sarki Ƙurungu. Tabbas yaƙin ya ƙazanta kuma ya muni, domin ya kai matakin yaƙin duniya. Lallai ‘ya'yana sun gwabza yaƙi da dakarun Sarki Ƙurungu kala-kala kuma sun yi nasara a kansu. Amma a ƙarshe sun yi arangama da wasu tsinannun mata da kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Tabbas an yi ƙazamin yaƙi gami da baƙin artabu ta yadda tsakanin matan nan da samarin Askandariya aka yi bugi in buga aka rabu. To a halin yanzu Sarki Ƙurungu ya ɗibe su ya kai su duniyar ƙasa domin ya ƙara musu hatsabibanci da shu'umanci.
Tabbas ya zama dole mai bincike a kansu domin mu gano makasan matan. To shi yasa na taho duniyarku domin in shiga ɗakin sirri in yi bincike don gano lagon 'yan matan nan. Sarauniya Luriya ta ce, komai a ƙasar nan naki ne, lallai kina da ikon shiga kowane gida, kowane ɗaki a wannan duniya. Babu wani mahaluki da ya isa ya ce miki a'a. Azifa ta dubi sarauniya ta ce, na gode, gobe ni da samarin Askandariya. Sai ta nufi masaukin da aka yi musu. Lokacin da ta isa masauki sai ta tarar da yaranta baki ɗaya a gidan. Ta samu guri ta zauna, sai Masduƙa ta gabato mata da abinci. Bayan sun samu natsuwa, Ma'arufa ta ce da Azifa, ya ummina, shin menene ya sa mutanen wannan birni suke matuƙar girmama ki tamkar su bauta miki? Azifa ta yi murmushi game da shafa kan Ma'arufa ta ce, yanzu za ki sha labari 'yata. Ai sai samarin Askandariya suka kewaye Azifa, sai ta ce, ya ku ‘ya'yana, ku sani wata rana daga cikin ranakun yawona na zagaye duniya sai na riski wani ƙaton dutse mai tsawon gaske. Ko da na ɗaga kaina sama sai na ga wasu mutane baƙaƙe masu fuka-fukai sun kamo wata kyakkyawan mace farasol, ita ma tana da fuka-fukai. Suka gurfanar da ita a gaban shugabansu. Kawai sai na ga ya miƙe ya zaro wata bulalan ƙarfe ya shiga zabga matan nan ta riƙa ruri gami da kururuwa tana neman taimako. Tausayi ya kama ni, na kwarma ihu, na yi saman dutsen nan cikin ƙanƙanin lokaci na isa gare su, na daka musu tsawa na ce, kai azzalumai matsiyata, ina dalilin wannan azaba da kuke yi ma wannan mata? Shin baiwar ku ce ko kuwa? A hasale shugaban mazajen masu fiffike ya miƙe gami da kwararar ihu ya nuna da bulalan ƙarfe yana cewa, lallai kin jefa kanki a cikin masifa. Tabbas kafin na kashe ta to sai na fara kashe ki. Na bushe da dariya, ƙarshe na daka mata na ce, kai wawa, lallai za ka iya galaba a kan kowa amma kai galaba a kaina sam ba za ka iya ba. Lallai ka sani ni wutar daji ce, sam ba ni da iyaka. A fusace daka ma dakarunsu tsawa ce, ku kara min tsinanniyar yarinyar nan in yi mata kisan gilla. Baki ɗaya dakarun mazaje sama da miliyan guda suka yo kaina, na yi wani ruri gami da gunji, na zare wasu matsafaffan takubba na afka musu da wani irin yaƙi mai taken ƙare dangi. Ho ho, nan fa kasuwar mutuwa ta fara ci, na daga kakkarya wuyan mazaje. Ko da yaƙi ya yi yaƙi sai takubba na suka daƙushe suka daina fille kan abokan gaba. A lokacin ne wani dakare ya lafta min sara a ka, kaina ya fashe, jini ya wanke min fuska. Wani ya sa ƙafa ya banke ni sai da na sama na faɗo. Matan nan ta kurma ihu tana ba shugaban mazaje haƙuri kar ya hallaka ni. Shi ko sai sheƙa dariya yake yi, ya miƙe ya tunkaro inda nake kwance kamar gawa, cikin taƙama da izza ya nufo ni. Kayya! Lallai da a ce ya san bala'in da na tanadar masa to da bai yi kuskuren zuwa gare ni ba. Yana ƙarasowa inda nake kwance sai ya durƙusa da niyyar kama gashin kaina. Cikin tsananin zafin nama na miƙe gami da zaro wata kakkaifan takobi kamar walƙiya. Tuni na dasa mata takobin a wuya na fille wuyarsa. Ai sai ga kansa yana gungure a saman dutse. Dakarunsa suka firgita gami da ruɗewa suka yunƙura za su tashi sama domin neman tsira, amma ina, ai sun makara domin tuni na kwarara ihu ne wasu sambatu, sai wata mahaukaciyar wuta ta bi su baki ɗaya ta babbake su kamar karmami, ɗaya daga cikinsu bai rayu ba. Matan nan da ta ga bala'in da musiban da na sauke wa maƙiyanta sai ta rugo a guje ta rungume tana cewa, madalla da baƙuwar alkhairi. Sai da matan nan ta jima tana ƙanƙame da ni tamkar ba za ta sake ni ba. Can sai ta sake ni ta kama hannuna tana sumbata ta ce, lallai kin ceci rayuwata da ƙasata daga babban maƙiyina. Tabbas ke ce mutum ta farko a duniya wadda ni da jama'ata sam ba za mu manta da ke ba. Ta ci gaba da cewa, ni sunana Sarauniya Luriya kuma ni ce ke mulki a birnin mata masu gashi da ke duniyar sama. Wannan kuma da kika kashe babban maƙiyinmu ne, ba shi da wani buri face ya ƙwace mulkina. Mun sha kafsa yaƙi baya nasara, amma yau ya yi nasara a kanmu sakamakon cin amanarmu da aka yi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na yaƙin duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryen mu. Ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.